Su kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, muna a nan farfajiyar majalisa inda muka shigo ofishin shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wato Honorable Bello Muhammad Mazawaje, inda aka kira zaman gaggawa domin wani abu da ya taso. Bayan kun rufe majalisa, Honorable, sai gashi kuma yau an kira zaman majalisa inda 'yan majalisa suka haɗu a can ba aka tattauna. Wai menene aka tattauna a cikin majalisa yau?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A lalle tabbas a kwanaki wancan satin mun rufe majalisa, amma muka yi wannan kira na gaugawa a kasancewa wasu, ko in ce wani audio, a mummunan labari da yake yawo a gari, ko in ce duniya ma baki ɗaya, saboda an sha kira daga jihohi har da ma ƙasashen waje, ana cewa me ke faruwa a majalisa, wai an ga audio yana yawo na shi wannan Dr. Anas Anka na cewa ya kawo mu majalisa miliyan 100 ya ba su cin hanci domin su gudanar da wasu al'amurra. Shi yasa muka kira wannan shiga majalisa na gaugawa domin a gaggauta ɗaukan mataki kasancewa irin wannan ƙazafi da shi wannan mutumin yake ƙoƙarin yi ma ita majalisa. Mun yi haka ne domin a duniya ta san cewa tabbas lalle ɗan majalisu babu wani wanda ya kawo musu wasu miliyan 100, sannan babu wani wanda ya kawo musu wani abu makamancin wannan. Shi yasa muka kira wannan zama na gaggawa domin mu tabbatar ma da al'ummar duniya baki ɗaya cewa a lalle abin da shi wannan Anas Anka ɗin yake faɗi ƙarya ne.
To wani matsayi yanzu majalisa ta cimmawa?
Eh, tabbas a matsayin da muka cimma, mun ce mun ba da umarni da kwamishina na 'yan sanda, sannan kuma da Attorney General na jiha, da kuma hukumar ita kanta DSS, sannan da duk wani wanda yake da alhaki, jami'an tsaro suke da alhaki akan irin haka, su gaggauta kawo mana shi wannan Anas ɗin domin mu yi mashi tambayoyi, domin cikin odiyon da yake faɗa ɗin ya ce ya ba ma wani ɗan majalisa, ya fara ba ma wani ɗan majalisa cikin kuɗin da aka ba shi miliyan 100, sannan kuma ya faɗi sunan wanda ya ba shi kuɗi, ya ce tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari shi ya ba shi waɗannan kuɗin domin ya kawo ma 'yan majalisa. Sannan kuma idan ka saurari audio da kyau ɗin, ya yi maganar harkan a shari'ar da ake yi, an karɓi shari'a shekaran jiya, sannan kuma za a karɓi wasu shari'u nan ba da daɗewa ba. To abin tambaya a nan, shin ta yaya ya san cewa lalle ga judgment ɗin da zai auku, shari'o'in da za su biyo baya? Abin tambaya ne wannan, domin wannan ba ƙaramin magana ba ce ba ai. Wannan cin mutunci ne, sannan kuma ya raina ma ita kanta harkan judiciary wayau na nuna cewa kamar su ba su iya aikinsu ba, koko ya nuna cewa lalle suna da wata alaƙa wadda suke iya ganin wani hukunci da za a yi kafin a aiwatar da shi. To wannan gaskiya su ma kansu a judiciary ya kamata su ɗauki mataki babba, domin wannan kamar yana ƙoƙarin watsa musu ƙasa a ido ne, ko yana ƙoƙarin tona wasu asirurruka ne irin haka makamancin wannan. Zai nuna ma duniya cewa tabbas lalle kamar su ba su san aikinsu ba, idan aka yi amfani da kuɗi komai ana iya samu a gare su. To ya kamata a ce su ma kansu sun ɗauki mataki sosai domin ganin cewa sun hukunta shi a irin wannan maganar da ya fito da ita. To sannan kuma ya yi magana akan gidan jarida shi wannan wanda ake ce ma a Thunder Blowers, na cewa yana da damar da zai shiga ya je ya zagi wanda zai zaga, sannan kuma ya kulle ya fito ya je ya ci gaba da sha'anin shi. To tabbas lalle a wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba da shi a wannan Dr. Anas ya yi na cewa yana ikirarin da cewa zai iya yin yadda ya ga dama ko makamancin wannan. Tabbas lalle wannan gidan jarida dole a ɗauki mai mataki sosai, saboda ya saɓa dokoki wanda idan aka bi su bai ma kamata a ce wannan gidan jaridar ya ci gaba da amfani da shi a ƙasa ba ma baki ɗaya, saboda su ma kansu ina da tabbacin 'yan gidan jaridar Suna da dokoki waɗanda idan ka saba su, su ma za su yi ma hukunci kamar yadda irin ka aikata laihinsu. To insha Allah mu ma za mu yi ƙoƙari duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da an yi mai hukunci na ɓangaren shi na a zaman shi a ɗan jarida, an yi mai hukuncin kamar yadda irin laifin da ya yi insha Allah.
To daga ƙarshe, mai girma shugaban masu rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wani kira za ka yi ga al'umma domin su kwantar da hankalinsu ganin wannan odiyon ya tayar da hazo a cikin gari?
Tabbas kiran da nake ma al'umma na jihar Zamfara ko duniya baki ɗaya da su kwantar da hankalinsu, ba wani abu da ya faru, babu wani ɗan majalisa baki ɗaya kakaf cikin mu baki ɗaya da wanda aka kawo ma waɗannan kuɗin. Wannan ƙage ne yayi da kuma irin rashin iya magana ta marasa ilimi. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, insha Allahu babu wani abu da zai faru, kuma majalisa tana tafiya kamar yadda ya kamata.
To duka-duka a nan ne muka zo ƙarshen tattaunawa tare da shugaban masu rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wato Honorable Bello Muhammad Mazawaje. Honorable, muna godiya.